Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Asadullahi na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dausayi TV, wanda ni Mama Halima ke karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aliyu da Buhayya suka dawo gida suna soyayyarsa a tsakar gidan, inda kuma duk abin da suke yi Natasha da Mabaruka suna kallon su kuma sun ji haushi sosai. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Cikin kunya na koma jikin Anti Mufida na kifa kaina. To ni yanzu me zan ce miki? Kin wani ɓoye fuskarki kamar na ce miki ga wani abu. Ke da mijinki waye sai ya hana ku soyayya? Umma za ta yi miki magana, bari ta fito daga ɗaki. Tana son keɓewa da ke. Gyaɗa mata kai ne sannan na tashi na shiga ɗakina ina wata irin jin kunya da daɗi na ratsa ni. Har na yi wanka da gyara jikina ina tsaye ya shigo. Ban dago kai na kalle shi ba domin ina kallon shi ta madubi. Takowa ya a hankali ya zo ya tsaya a bayana. Kafin ya juyo ni ya zaunar da ni a durowar madubin. Me kike wani jin kunya kallo na sai ka ce sirikinki? Ki saki jiki mu yi hirar mu. Kin san idan na tafi sai gobe zan dawo insha Allahu. Bana son kina wahala, kin ji? Dakatawa yayi tare da ɗago kai ya kalle ni. Ina ta murmushi ban ce mishi ƙala ba. Sai da ya san yadda ne na saki jikina muka sha hira har ina dariya. Tukunna ya ce bari ya je wurin Natasha. Kai kawai na gyaɗa mishi. Fitar shi na saki wani irin kuka sabida tuno yanda yanzu yake nuna min soyayya haka yake yi wa matan shi. Haka ne kuka sosai kafin na tashi na kuma wanka na shirya sannan na kwanta domin kasa fita waje ne duk da ina jiyo hirarsu. Da ƙyar na fita shi ma saboda shigowar Anti Mufida ne shi yasa na fito na isa ɗakin mama. Ina shiga ta nuna min gurin zama. Barka da gida mama, mun same ku lafiya? Sunkuyar da kaina ne saboda ba zan iya jure kallon ta ba yanda ɗazun a tsakar gida yake nuna min soyayya duk suna kallon mu. Buhayya, ya hanya, ya kuma jikinki? Ta tambaye ni. Wata kunya ce ta kuma kama ni na ce alhamdulillah mama, da fatan mun same ku lafiya. Masha Allah, lafiya lau. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu kafin ta nuna min kula da kula ta abinci ta ce min ɗauka ki ci. Haka na ɗauka zan bar ɗakin duk da hankalinta baya kaina amma ta ce min koma ki zauna ina da magana da ke. Wata irin faɗuwar gaba na ji na koma na zauna ina cin abincin jikina yana rawa. Dan shi ma abincin sai da ta nace in ci. Ki ci mana, na ga kamar wasa kike yi, ba fa na son wasa da cikinki da kike yi. Kin san yadda rayuwar aure take. Kin san yadda rayuwar aure take? Ta tambaye ni. Girgiza mata kai ne da a'a. Murmushi ta ce min shikenan. Rayuwar aure ba mafarki ba ce, rayuwar aure zahiri ce, rayuwa ce ta ko shi ya kai ki kabari ko ke ki kai shi, kuma rayuwa ce ta dindindin wacce ba a fatan rabuwa. Na san innarki ba ta taɓa gaya miki za ki yi aure ki zauna da wani ba ko? Kamar Aliyu da matar shi take matuƙar son ganin ya bata farin ciki, amma bata samu ba. Natasha tana da burin ya mata yadda take so amma bata samu ba. Ke kuwa idan ya ga kuka a idanuwanki rikicewa yake yana jin kamar zuciyar shi za ta buga. Kin san da me? Girgiza mata kai na yi, saboda ke ce farkon soyayyar shi, akan ke san abin da yake so. Buhayya, rayuwar aure babu ƙarya, gaskiya ce da riƙon amana wanda yake tabbata a cikin gidan. Rayuwar aure haƙuri da juriya take ƙara riƙe gidan. Tsafta, kula da namiji, zama da abokin zamanki yana ƙara samuwa ne ta hanyar an yi aure domin bautar Allah. Kar ki sake ki gina rayuwar aurenki a tafarkin Yahudu da Nasara, domin ba za ki taɓa samun nutsuwa ba. Ki gina aurenki domin bautar Allah za ki dace. Mijinki da kike gani mutum ne da yake da burin zama cikin kulawa da farin ciki. Buhayya, da iya shayi kika kama Aliyu, to ya idan ya kasance kin ƙara da ladabi da biyayya? Duk macen da ta ce miki ba ta jin daɗin aure, ba ta ji daɗin aure ba, to ba ta yarda bautar Allah take yi ba. Idan ya ɗebo fushinsa ba shi haƙuri, idan baya son wani a kusa da shi ba shi wuri ya sha iska. Kar ki sake gidanki ya zama sansani na faɗa. Kar ki sake shiga cikin yanayin da zai ji matan shi ba su da amfani a gare shi. Rayuwar aure ba akan kwanciyar aure yake ba, kar ki sake dangin shi sai ba su ga amfanin aurenki ba.
Kar ki sake ki ba ƙofar da zai raina mijinki. Ko ni da na haifi Aliyu, kar ki bani damar ganin raina jarumtar shi. Ki yarda shi shugabanki ne, a ƙarƙashinsa kike zaune. Kar ki zama lusara saboda biyayya. Ki nuna ba za ki mishi faɗa ba akan abin da ya ba daidai ba. Ki zama ta gaske, ki zama jaruma a gurin mijinki. Banda rashin kunya, ko da abu ya miki ki gaya mishi ta ruwan sanyi, ba ta zafi ba, zai fahimta. Sannan daga yau kar na kuma ganin ki tare da shi, ki bar shi da matan shi, za a yi miki gyaran jiki saboda bikin su Mafida ya karatu. Allah ya miki albarka, ya baku zaman lafiya, ya baki ikon zama da kishiyoyinki da adalci da amana. Ya kuma baku haɗin kai, shi ma kuma mijinku Allah ya albarkaci rayuwar shi ta yanda zai riƙe ku da amana. Ki yi haƙuri da rayuwar aure saboda komai ɗan haƙuri ne. Allah ya baku ikon yi mashi biyayya. Banda faɗa da tashin hankali, ke ce gaba da Natasha amma yanzu ita ce a gabanki. Allah ya baku zaman lafiya. Tashi ki je, Allah ya miki albarka, ta faɗa. A hankali na miƙe da cewa Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Umma, haƙiƙa na yi dacen samun uwa ta gari kamar ki. Na gode sosai, insha Allahu zan yi duk abin da kika ce. Sannan na fita daga ɗakin na nufi ɗaki na, zama ne na sha kuka sosai. Yana shiga bai tsaya ba sai ɓangaren Mabaruka, yana shiga ya same ta tana bawa Anisa abinci. Matar nan tunda ta amsa sallamar shi bata kuma kallon shi ba, ta ci gaba da abin da take yi. Isa ya tare da ɗaukan yaron shi yana, "Hi my son, ya kake?" Cikin farin ciki yaron ya ce mai, yaron ya amsa babansa yana, "Lafiya dad." Sumbatar goshinsa ya yi tare da ajiye, sannan ya ce mata, "Hello madam, za ni Tankara yau. A taimaka min da abin da zan ci." Kai da kake da amare biyu me zan baka? Ga Buhayya ga Natasha, me zan baka? Ka ji ai sun iya soyayya da maƙalewa namiji. Mu ai jikinmu ya tsufa ya lalace. Ta faɗa tare da ɗaukar ɗanta suka bar shi a gurin. Shafa kan shi yayi sannan ya haura ɗakin shi ya ga ko'ina ya yi ƙura. Saukowa yayi tare da nufa hanyar ɓangaren Natasha. Yana shiga ya same ta sanye da wasu shegen riga da wando wanda ba shi da bambanci da babu kaya. Murmushi ya saka mata tare da isa gurinta. Ina son abinci. Okay, ta faɗa mishi sannan ta shiga kicin ɗin. Bata jima ba ta kammala dafa mishi ta kawo mishi. Ƙarewa abincin kallo ya, amma ganin yadda ta yi wa abincin haɗi ya sa shi fara ci. Ba laifi ya ci kuma ya ji ya kama mishi ciki. Ina son yin wanka, ya faɗa mata tare da miƙewa. Da ke tana da wayo, riƙo hannun shi ta yi suka nufi ɗakinta ta taimaka mishi ya yi wanka. Yana fitowa ta tsaya tana goge mishi jiki sannan ta ɗauko wani mai ta shiga shafa mishi cikin nuna salo na jan hankali. Abinka da mutum mai son kulawa, nan ya hau tarkonta kuwa ya biye mata. Babu laifi ya ji daɗi duk da ya fahimci shi ya fara kwanciya da Natasha, amma kuma kayan mata sun ɓata ta domin suna sakinta za ta fara lanƙabewa da nuna ta gaji. Sai da suka gama ne ya wanka ya gabatar da sallar la'asar sannan suka bar garin. Bayan sallar isha'i zaune yake shi da mai martaba da Alhaji Ibrahim Amin ɗan Dirimi, ya gama musu bayani sannan ya ce mishi, za ka tafi masarautar Kano ka auro jikar sarkin Kano wacce ake tsammanin mahaifinta shine zai zama sarki. Da a ce ‘yar shi Aisha tana raye da ita ce za ka aura, amma tunda ba ta nan za ka auri jikar shi. Masarautar Kano za ta baka ƙarfin da za ka ɗare kan mulki, babu wanda zai ja da kai. Masarautar tana da kafaffiyar tarihi, shi yasa muka ce ka nemo aure a ciki. Kallon dattijai biyun yake yi kamar ya rufe su da duka. Shi da za su tona zuciyar shi da za su ga zallar ƙiyayyar mulki domin ya tsana abin da zai sada shi da mulki. Amma ya fahimci daga su har iyayen shi da zuri'ar shi burin su ya zauna a kan inda zai mutu tun kafin lokacin shi bai yi ba. Baba sarki, shin dole ne sai na yi mulkin Tankara ko lallai sai ni zan zama sarki a Tankara? Dan Allah idan dai ba so kuke duniya ta tsine min ba, ku bar ni mana na yi rayuwata. Babu wata masifar mulki. Domin mulki ai bala'i ne, ya faɗa cikin sanyin murya. Aliyu Asadullahi, mulki ba bala'i ba ne, duk cikin yaran da suke gidajenmu babu wanda ya dace da mulki sama da kai. Me zai saka ba za mu baka mulki ba? Me zai saka ba za mu zaɓe ka ba tunda Allah ya zaɓa mana kai? Cikin takaici da jin haushin kalaman ɗan Dirimi ya juya gare shi tare da cewa, lalle ne sai ni ne zan maye gurbin Ali Gaji? Wai a cikin ɗakin mai babban ɗaki babu wasu zuri'ar ne?
Yasa ba za ku bar ni da matana da yarana ba mu zauna lafiya? To kar Tankara ta zauna lafiya, ya faɗa tare da miƙewa zai bar gurinsu. Idan baka amshi mulki ba, to ba makawa al'umma za su ci gaba da mutuwa, domin kuwa adalin sarkin da zai mana sulhu a cikin masarautar nan shi muke nema, shi za mu ba wa mulki. Ba zan iya ba, ku ba wa mabukata, ni bana buƙata. Ka yi mana shiru, me ka sani ne? Kuma mulki ko Ahmad ne muka saka shi, ai zai karɓa, ballantana kai ɗan shi, amma kake so kai mana haka. Ƙarshen shekara za ka zama sabon sarki insha Allah. Wallahi ba don ina jin kunyarka ba, tabbas da na zabga maka rashin arziki. To wallahi akwai baba sarki a nan. Haka da kake yi yana ƙara tabbatar mana da kai ne ka dace da mulki. Ɗan Dirimi, ka nemo min Turaki mu yi magana da shi, amma insha Allahu ƙarshen shekarar nan Aliyu ka shirya. Alamomin zaman ka sarki yana ƙara tabbata. Kamar zai fasa ihu haka ya fita daga cikin gidan, yana mai jin kamar ya bar garin a daren. Don haka ya saka kai ya bar garin, babu wanda ma ya sani. Bayan tafiyar shi Turaki ya shigo, sun jima suna tattaunawa kafin suka yi wa mai martaba sallama suka bar falon. Kallo ya bi su da shi cikin wani irin yanayi, musamman da yake ƙara dawo da tattaunawar da suka yi. Amma Allah bai baka ganin kamar ka tirsasa mishi ne ya amshi mulkin nan? Tun daga Kamil, me ya amfanin sai Aliyu Asadullahi ne zai amshi ragamar shugabancin al'ummar Tankara? Gaskiya in dai aka duba yanda ni da wasu manyan fadan nan muke ƙin wannan al'amari, ya ci a ce ka fahimta. Ka duba, Aliyu bai tashi da al'adar mu ba. Ta ya zai iya riƙe mana yankin Tankara baki ɗaya? Ta ya zai iya zama shugaba bayan kowa san cewa ya ajiye karuwa a cikin gidan uban shi? Ka duba al'amarin nan tun kafin bayyanar maganar nan ka janye, domin ba za mu ba shi damar ya tafi da mu a shugaba ba, sabida ya ƙetare iyaka. Yana zaune da karuwa ne, ya faɗa yana murmushin mugunta domin ya ga yadda jikin mai martaba ya yi sanyi. Gani nake kamar ba shi da abin da kuke kamar abin da kuke zargi yana yi ba shi ba ne, domin matarsa ce. Na haka ka fahimtar da shi, ɗan Dirimi, abin da yake tunani ba haka ba ne. Cikin sanyin jiki ɗan Dirimi ya ce mishi, kar ka ɗaga hankalinka akan mulkin da kake son Aliyu ya yi. Idan haka yana cikin ƙaddarar mu, tabbas sai ya yi. Idan baya cikin ƙaddarar mu, ba zai yi ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma insha Allah Ubangiji yana sane da halin da muke ciki. Shi zai kawo mana ɗauki. Gare shi muka dogara, babu tsimi babu dabara. Don haka kar ka ɗaga hankalinka, muna nan muna addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Lumshe idanuwan shi ya tabbas yana cikin tsaka mai wuya. Kamar a mafarki ya fara jin zantuttukan da ake yawan damun shi da su. Don haka ya fara ambaton Allah har ya daina ji. Ƙwalla ce ta zubo mishi zunzurutun matsin lambar da yake samu daga wasu daga cikin masarautar. A hankali ya miƙe tare da shiga banɗaki ya alwala, yana fitowa ya fara gabatar da sallar nafila. Domin ita ce kawai abin da yake sa zuciyarsa ta yi sanyi. Shi ne kaɗai mafitar da yake gani zai yi domin jin ƙuncin da yake cikin zuciyarsa.
Suna fita daga falon mai martaba Sarki Abbas, kallon juna suka yi. Cikin mugun yanayi, kowannensu yana jin shi ɗin wani ne. Ibrahim Amin, kana ƙoƙarin canja mana ɗabi'a, mu kuma muna ƙoƙarin ganin ɗabi'ar mu bata bar cikin gidanmu ba. Murmushi ya yi sannan ya gaba yana kada makullin motar shi. Turai, ban sani ba ko bayan Nishat kana da wasu yaran a ƙasar waje ko wanda masarautar bata sani ba, kuma aka baka muƙamin ne na naɗa sarakuna. Me zai faru idan na bankaɗo wannan bayanin ga masarautar mu aka san waye Badar Turaki? Sannan ya wuce gurin motar shi tare da cewa kowa da ka gan shi sheɗani ne, sai dai idan bai sa kanshi ba. Idan har Aliyu ya kwana lafiya, tabbas Zunnur da Abidin, ko da yake ba za ka gane hakan ba sai ka kira su a waya ka tambayi uwarsu waye ya zo mata hira minti 30 da suka wuce. Daga haka Alhaji Ibrahim Hamid Ɗandirimi ya shiga motar shi. Ka san me? Wallahi ina sane da komai, bana son damuwa ce yasa na ɗauke kai. Na kamar babu ruwana. Idan ka sake na zama da ruwana, tabbas wasan zai ƙayatu fiye da bana cikin shi. A gwada a gani. Ya tada motar shi a hankali zai bar gurin. Me kake nufi? Me yasa baka nemi mulkin ba? Dariya ce ta ƙwace min sannan ya kalli Turaki. Idan na nemi mulkin ba za ta zauna da ni ba, domin ita ke da alhakin neman wanda yake tare da ita, shi kanshi mulkin kenan.
Balle kuma mulki irin na mutanen Tankara masu haɗakar mulki da aljanu. Idan mulki nake so, ina da yaro Bashir, ina kuma raye. Zan nema da ƙarfin tsiya. Amma mulki da kansa ya zaɓi Aliyu tun daga ranar da aka haife shi. Na fahimci shine hasken da Tankara ta rasa na wani ƙarni da suka gabata. Daga haka ya ja motar shi ya bar gurin. Har ya nisa Alhaji Badar Turaki yana tsaye. Dawowa ya tare da cewa ka dakatar da mutanen da suke bibiyar rayuwar shi. Idan ba haka ba, bai ƙarasa ba ya bawa motar wuta. Tabbas shi ma ya san ana cewa Abbas tantiri mara mutunci ne. Bai taɓa yarda ba sai yau. Na haka ya ɗaga wayar shi tare da cewa ku fita hanyar Aliyu domin Abbas yana mara mashi baya. Idan kuma hakan ta faru, tabbas za mu yi kuka da kanmu. Komai aka gaya mishi, amma fuskar shi ya nuna damuwa sosai. Na haka ya kashe wayar shi ya shiga motar shi tare da nufar hanyar gidan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.